Zagin shugabanni sun yi muku sata, kuma kun zo kun wa ƴan uwanku. Don haka me bambancin ku da su? An zo da sunan zanga-zanga ta lumana, tun ana fashe kayan gwamnati, har an ka zo an ka fashe shaguna na ƴan uwanku. Shagon nan da ko shagon nan da ko an gaya muku na Tinubu ne ko na gwamnoninku ne? To don me da an ka fashe? Na ga wani wuri har masallaci an zo an kwashe kayan masallaci, an kwashe lasifika, an kwashe amplifier, an kwashe me, an wa masallaci ɓanna. Masallaci, to shi ko masallaci, me laifin masallaci ga yawan da kuke ji da ake zuwa a yi vandalizing ɗin kayan masallaci? Na ga wani bawan Allah kemis gare shi, kemis fa, pharmacy, an ka zo an ka yamuci kemis ɗin. Me laifinsa? Kemis ɗin an gaya muku na Tinubu ne? Don haka shi yasa kaga abin Allah bai sa mu abin albarka ba. Kuma da ma abin da malamai sun kawa gudu kenan. An kashe mutane ba bisa haƙƙi ba, an tozarta wasu, an talauta wasu, an zo masana'antar su ba ta gwamnati ba ce, ba bai da alaƙa, ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, an zo an yasa shi mai shago. To shi ko wannan me za a ce mishi? Za ku ji tsoron Allah ya ku musulmi. Neman haƙƙi ba laifi ne mutum ya nemi haƙƙinsa ba. Amma mu akwai shawarar da manzon Allah ya bamu. Ya faɗa mana dama za a yi shugabanni masu handama da babakere. Annabi ya faɗi ko bai faɗi ba? To wace shawara annabi ya ba al'ummarsa? Ya ce su yi hankuri, za mu ƙetare shawarar manzon Allah mai son ran wani? Ai ba zai yi ba gare mu. Sannan duk abin da hankuri bai kawo ba, rashin hankuri ai ba zai kawo shi ba. Tun da yanzu ga inda an ka abin ba. Wasu ƙasashe suna nan suna cewa matasan Najeriya sun ba su kunya. Da sunan zanga-zanga abu ya koma sata. Ga yana ana nunowa, wannan ya ɗau, an fashe shagon wani, wannan ya ɗauko kwalin Indomie, wai shine mayunwaci. Wannan ya ɗauko kwalin taliya, wannan ya ɗauko, mi sunanta, kwamfuta. Akwai wani nan da an ka nuno ya riƙe da kwamfuta ya ɗauko. Wani lalatacce ma katifa, tsohuwar katifa ba sabuwa ba. Tsohuwar katifa ya goyo, sai an ka yi hira da shi, daɗa ko bai san ɗan jarida ba ne, ya ce wallahi dama ina biɗa aure ban da kuɗi, to ga katifa na fara samu. To katifa ita za ta yi ma aure? Sai da ita za ta zama matarka. Katifa. An fashe gidan mutane ya ɗauko, kuma katifa nan ba sabuwa ba, tsohuwar katifa. Ba Allah mai haka ban kunya. Ka gani, to Allah ya shirya da mu. Amma dai zagin malamai wallahi ba abin alheri ba ne. Abin da na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah muna roƙonka Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da muna da shugabanninmu. Kaga yanzu ni ga fahimta ta an yi wanwan. Ya nuna ashe da shugabanni da talakawan duk azzalumai ne. Haka yi ko ba haka yake ba? Duk mai zuwa ya fashe shagon ɗan uwa ne, ka sani wannan ba shagon gwamnati ba ne, ba shagon ma'aikacin gwamnati ba ne, ka fashe, ka kwaso, ɓarawo, an ta olle, olle shi, olle buruku. Ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne? An yi sata ko ba a yi ba? To me an bambancin ka da shugaban ƙasa da ya saci biliyon? Kai ashe mai ɓalle shago ya ɗauka in an kai mai shugaban ƙasa kuna tsammanin bayyan abin da waɗannan annan na yi? Don haka kaga ashe gyaran kenan da ƙasa za a fara shi har sama, da talakawan da shugabannin duk guda ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu tuban mu Allah ga zunubanmu, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kuka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.